Tana kwashe tuwo. Sallamar su ce ta janyo hankalinta bakin ƙofar shigowar. "Kun dawo kenan me?" Sauran maganar ta maƙale wa Inna Wuro ganin har da Abdallah cikin masu sallamar. Marar hannunta da take kwashe tuwon ta saki ta miƙe tana faɗin cikin dafa ƙirji. "Allah ƙadiran ala man yasha'u. Bawan Allah," ta faɗa tana kallon sa tare da ƙarasowa gabansu. Murmushi yayi yana kallon Innar ganin ta kasa magana. "Babu mamaki cikin ikon Allah Inna. Ni ne da bakina nake magana yau Allah ya amince min." Kiran sallar magariba ya katse su. "Inna, muyi sallah tukun." Ya dubi Maryam da ke tsaye guri ɗaya tana faman goge ƙwalla lokaci zuwa lokaci. "Gimbiya, a ɗauran alwala. Inna, ki mata magana, tun ɗazun na ce ta bar kukan nan ta ƙi." Inna Wuron da ke daura da Maryam ɗin ta dafa kafaɗarta. "Haba Mairamu, farin cikin da zaki nuna wa Ubangiji shine ki masa, ba wai ki ta kuka ba. Share hawayenki ki ɗaura wa mijinki alwala." "To Inna," ta faɗa cikin rawar murya. Tuni har Mairo ta ɗebo ruwa cikin buta ta zo gaban Abdallah ta ajiye, ta koma bakin rijiyar ta ja wani ta fara ɗaura tata alwalar. Dukkansu nan bakin ƙofar ɗakin Inna suka shimfiɗa karauni biyu suka yi sallar magariba. Shiru ya ratsa tsakar gidan, kowanne na tasbihi cikin zuciyar shi. Banda Mairo da motsa bakinta kawai take yi, duk motsin Abdallah ta cikin hasken ƙwan solar na kan idonta. Har Maryam ta fuskanci haka. Ɗauke kanta ta yi don ji tayi ranta na son ɓaci. Ta ci gaba da tasbihi da yatsunta. Ranar har 11 na dare suna zaune suna hira. Hirarsu suke sosai shi da Inna Wuro da yake jin ta kamar mamin shi. Yana jin kewar mamin nashi sosai har ba zai iya faɗar adadin. Mairo na tsakiyarsu tana sanya musu baki yayin da Maryam ta ja bakinta ta tsuke. Lokaci-lokaci Abdallah yana satar kallonta, ji yake tamkar ya jawo ta jikin shi ya rungume ko ya shiga zuciyarta ya jiyo damuwarta. Shirun nata bai masa daɗi ba sam, don haka 11 na cika ya ce da Inna Wuro yana jin bacci zai kwanta. "Ni kuwa kamar mu kwana nan, hirar yau ta yi min daɗi Abdullahi, ga shi yau kai ma da bakinka ake yi da kai." Mairo ta faɗa tana kallon bakin shi a washe. Murmushi kawai yayi ya girgiza kai. Bata bar gidan ba sai da ta ga sun shige ɗakin, kana ta waiwayo ta yi wa Inna Wuro sallama ta fice cike da jin daɗin jin daddaɗar muryar Abdallah da yau ta morewa. Sanye yake da jallabiya milk mai gajeren hannu, yana zaune saman katifar tasa, hannun shi ɗauke da ƙaramin Alƙur'ani. Ɗaya hannun kuma riƙe yake da wayar shi, ya kunna torch ɗin yana haskawa. Ya sake satar kallon ta 12 har da kwata, amma bata da niyyar kwanciya. Haka nan kuma ta kashe musu ƙwan solar ɗakin saboda ta lura da yadda yake ta nacin kallon ta. Tana zaune dirshan bisa dadduma sanye da hijabi da carbi a hannunta tana ja. Ya saka zare kan shafin da yake na karatun Alƙur'ani ya shafa addu'a. Ya tabbata ko ya kira ta kam ba zuwa za ta yi ba in dai ba cewa yayi yana buƙatar wani abu ba. "Madam, a taimakawa bawan Allah da ruwa mana," ya furta ƙasa-ƙasa kamar mai raɗa har ya sa tsigar jikinta tashi. Ta ajiye carbin kana ta miƙe ta isa inda katon na ruwan gora ke ajiye, ta ciro ɗaya tare da kwaf ta hau gadon. Ta tsiyayo ta sake matsowa gaban shi ta miƙo masa. Haɗawa yayi har da hannun nata ya riƙe gam yana son saka ƙwayar idon shi cikin nata. Ta soma ƙoƙarin ƙwace hannun nata sai dai ta kasa. Ganin hakan har fiye da rabin ruwan ya zube a katifa. Ta ɗago da niyyar duban shi idanunta cike da ƙwalla da ya rasa ta meye. Take idanunsu suka haɗu. Da sauri ta janye nata idanun don bata iya ɗauke nauyin idanun shi cikin nata. "Ka sake min hannu, ka ga duk ka." "Ba zan sake ki ba sai kin gayan me ke damun ki. Tunda bakina ya buɗu baki bar ni nayi magana da ke ba sai wasu ke taya ni hira." Ta sake kau da kanta kana ta ce, "To me kake so mu ce ko in ce maka?" "Bana tunanin baki san me zaki gayan ba Maryam. Na sha hango maganganu da dama ɓoye cikin idanunki. Kin hana bakinki ya furta, kina cutar da zuciyarki. Haka nan babu gaira babu dalili ba tare da ta yi miki laifin komai ba." Kamar wadda ya doka sai ta soma hawaye, ita kanta bata san me yake saurin karya mata zuciya ba. "Subhanallah, kuka, kuka Maryam, me na miki?" Babu amsa, don haka ya janyo ta ta faɗa jikin shi. Ragowar ruwan ya zube mata ya jiƙa mata gaban ɗan yalolon hijabin jiki wanda takan sa duk dare idan za ta kwanta. Dama ba wani kauri gare shi ba. Yauƙi ne da shi da rashin kauri, take kuwa ya manne mata a jiki. "Yi shiru ki gayan matsalar ki. Ba zan so sa ki kuka ba Maryam cikin irin wannan lokacin. Baki cancanci haka ba.
Ka sake ni, ni babu abin da ke damuna, ka ƙyale. Kai ya girgiza, haka nan mutum ba zai yi ta kuka ba ba komai na dalili. Ta tabbatar in dai Abdallah ne ba zai sake ta ɗin ba don ya mata riƙon tsauri ne, don haka ta ce, "Kayana, ka jiƙa min kayana, ka sake ni na canza wasu." Idanun shi ya kai kan gaban hijabin nata cikin hasken torch ɗin wayar shi, wani abu ya tsirga mishi har ƙasan ƙafar shi. Ya kai hannun shi gaban hijabin yana faɗin, "Bari na cire miki." Kan ta yi ƙoƙarin hana shi har ya je, gaba ɗayansu wuta ce ta ɗauke musu shi da itan gaba ɗaya. Sai ta sakar masa wani kukan har da ɗan sauti. "I'm so sorry, my dear." Kawai yake faɗa yana cire hijabin ya cillar gefe ɗaya ya sake manna ta kan ƙirjinsa. Yana jin sautin kukanta bai hana ta ba don ya san ko ma menene idan ta yi kuka sosai zuciyarta za ta sassauta. Tun sautin na fita kaɗan-kaɗan har ta koma ajiyar zuciya, kana numfashinta ya fara sauka a hankali alamun bacci ya yi awon gaba da ita. Murmushi ya saka mai ƙayatarwa ƙasa-ƙasa ya ce bayan ya leƙa fuskarta, "Rigimammiya, kin hana zuciyarki sakat." Yana gyara mata kwanciya. Ya fuskanci duk ranar da ta kwanta a ƙirjin shi ba ta daɗewa bacci ke ɗaukar ta. Wani lokacin ma har ta suma makara gun tashi. Ya saki ajiyar zuciya ƙasa-ƙasa ya ce, "You don't know how you make me feel duk sanda kike jikina." Ya ɗaura kanshi saman haɓarta cike da wata iriyar nutsuwa. A shirye take cikin riga da wando na Pakistan ruwan madara, ta yi rolling da mayafinsu. Zaune take kan kujera ko motsi ba ta yi, kanta a duƙe tana kallon yatsunsa. Ya sake duban ta, tuni har ta fara zub da ƙwallar tata, abin da bai son gani. "Kina son fita amma kin ƙi ki gyara ne? Ni kam yau babu wanda zai min wanka idan ba ke ba. See you, ko tausayi na ba kya ji? Kin gwammace Mustapha ya yi ta min bayan ba ko ina yake wanke min ba, wani gun ni nake da kaina." Maryam cikin muryar kuka ba tare da ta ɗago ba, "Ta ya zan wuce banɗaki ni da kai yi maka wanka Inna Wuro na kallon mu? Haba mana Abdul." "Fine, muyi zaman mu ko baby na ni da ke yau cikin ɗaki. Babu mai cewa don me." Ƙara narkewa ta yi tana faman hawaye don tana jiyo muryar Inna Wuro na jijjiɓin rashin jin motsin ɗaya daga cikinsu. Duk da ta san kara da alkunya ba za ta bar Inna Wuron ta yi magana ba ko za su shekara cikin ɗakin. Narkewa ya yi shi ma cikin fulullukan da ke kan wheelchair ɗin shi, dariya na cin shi. Ya sani cewa ba za ta taɓa iyawa ba. Ko kaya na shan iska ba ta yarda ta ga jikinsa. Kuma duk ya gama karantar ta, ta ɗauke shi kamar wani muharraminta. Sallama Mairo ta yi tana ɗaga labulen ɗakin. "Yaya Abdullahi, muna ta cigiyar ku shiru," ta faɗa tana kallon shi tana kuma kallon Maryam. Girar shi ya ɗage guda ɗaya, "Eh, mu ma muna ta cigiyar ku, daman ke nake jira ki taimaka min in yi wanka. Yau Maironmu ta gaji." Ya ambaci sunanta irin salon da ya ji suna faɗa. Zuciyar Mairo ƙal ta rufe fuskarta da tafukan hannunta. Da sauri Maryam ta ɗago babu shiri ta dubi Abdallah, ƙirjinta ya buga kamar an dake shi da guduma. Ido ya kashe mata kana ya ɗauke kanshi ya maida kan Mairo da take faɗin, "Kai yaya Abdullahi," cikin salon nuna. Ta buɗe idonta har Maryam ta tashi ta kama wheelchair ɗin ta yi hanyar fita da shi. Sai da ta buɗe idon nata ta ga ɗakin wayam har sun fice. Jiki ba ƙwari ita ma ta fice a ɗakin. Inna Wuro ba ta tsakar gidan, don haka ta yi maza ta tura suka shiga bayan gidan. "Take it easy mana madam, kada ki faɗar da bawan Allah," in ji Abdallah cike da dariyar mugunta da yake ƙunshe ta. Tana tsaye ya soma cire kayan shi, ta ɗauke kanta ƙirjinta na lugude. Saura gajeren wandon da ya rage wanda yake bari a jikinsa idan zai yi wanka. Gaba ɗaya ta ruɗe don bata yarda ta ga jikin shi har kamar haka. Hatta da cinyoyin shi da ke cike da gargasa sun fito. Ganin yana niyyar fidda shi shi ma ya sa ta ƙarasa ruɗewar gaba ɗaya. Bata san ta dafe hannun shi ba. "Ayya mana Abdallah, ba kyau fa don Allah," ta faɗa cikin son fashewa da kuka. Dariya sosai ta kama shi amma ya haɗe rai yayi kicin-kicin. "To me naki? Ɗazun fa a ɗaki kika gayan babu ruwan wani da wani, ke ma me ruwanki da ni ko na cire ɗin? Ba wanka za ki taya ni ba, ki min wankan ki kawai ki maida ni ɗaki. Wai haka ma ake jinyar mutum? O ni Abdallah, sam baki iya jinya ba." Ba bakin maida amsa. Girgiza kai ta yi ya ci gaba da kiciniyar shi. A guje ta kwasa ta fice a bayan, dariyar da yake ɓoyewa tilas ta fito. Mamaki take bashi, tamkar cikin ƙauyen aka haife ta ko kuma shi ɗin ba mijinta ba ne. Kunyarta ta mata yawa, ta maida shi kamar wani dodo. Allah ya sa komai na wankan na gaban shi, don haka ya ƙyale ta yayi abin shi tunda hannun shi na kaiwa.
Sai da ya kammala ya bubbuga ƙofar banɗakin ta zo ta fidda shi tana ta rarraba ido kamar wadda ta yi wa sarki ƙarya. Ta shigo idanunta a ƙasa ta ƙi yarda su haɗa idanu. Ita kam rashin kunyar shi ta fara isar ta daga warkewarsa jiya zuwa yau ya addabe ta gaba ɗaya ya hana ta sukuni. Ina dalili yana abu kamar su biyu ne kaɗai cikin gida. Hira suke kamar kowane dare zaune ƙarƙashin rumfar ƙofar ɗakin Inna Wuro. Dukkansu sauraron Inna Wuron suke su ukun tana ba su labarin yanayin zaman aure a shekarun baya can da suka shuɗe. Ita kam Maryam faɗi take ta ga ta kanta, ta sani sarai da biyu Inna Wuro ta tsiro da wannan tarihin. Tana ankare da Abdallah yana satar kallonta da sun haɗa ido kuma ya ɗauke kai sai ka rantse ba kallonta yake ba. Wata yarinya ce ta yi sallama ta shigo gidan. Inna Wuro ta kalli yarinyar lokacin da ta duƙa tana gaida ta. Lafiya ƙalau Indo, ya mutan gidan? Suna nan lafiya suna gaishe ku. Ta juya ta kalli Abdallah da Maryam ta gaida su kana ta kalli Meron da ke ƙoƙarin miƙewa tana faɗin, amma Indo yaushe kuka dawo daga Kano? Gaskiya birni ta karɓe ki, kin ga yadda kika canza kika zama 'yar gayu kuwa? Abdallah da Maryam suka dube ta dukkansu dariya ce ta so kama su. Ita Maryam cikin zuciyarta ne, ina wani gayu a nan, amma ita Meron ganin wayewarta take a haka. Abdallah kuwa sai da murmushi ya bayyana a fuskar shi yana duban yarinyar da ake batun wai ta canza ɗin ta waye. Idanun Maryam ya kai kansa sai ta ji wani abu ya tokare ta. Ga zatonta su Meron yake wa murmushi. Ta janye idanunta a hankali tana gargaɗin zuciyarta. Kama hannun Indo Mero ta yi tana faɗin, mu je waje Indo. Dandalin fa? Labaran ya ce tunda na tafi bai sake ganin ki a dandali ba. Yanzun ma shi ya aiko ni na kai masa ke. Bata amsa mata ba sai figar hannun Indon da ta yi suka fice. Ci gaba suka yi da hirar wadda kusan Inna Wuro da Abdallah ne jigon. Kwanukan Maryam ta kwashe ta kai cikin tukunyar tuwon da aka cika ta da ruwa. Don Inna Wuro tuni ta hana ta wanke-wanken dare. Ta tattare gun ta nufi sauran inda suke ajiye abin shararsu don ta zubar. Sauran babu haske don wayarin ɗin solar da aka yi banda nan, don haka ba ta iya ganin su sosai, sai dai tana ganin tsayuwarsu daga can ƙofar ficewa a gidan baki ɗaya. Muryar Indo ta fara ji. Yanzu ke Mairo idan banda tsaurin ido ina ke ina wannan Balaraben, tsabar ɗauko wa kai masifa da kuma jan abin da ya fi ƙarfinka. Ina laifin ma ki tsaya wa Labaran ɗinki? Tun fa kina mitsitsiyarki yake son ki kuma an ba shi ke. Rashin kuɗin kayan ɗaki ne ya hana auren ku, amma da tuni yanzu ai kina da yara. Babu jan masifa wallahi Indo, kada ki ɗauka wasa nake, da gaske son sa nake wallahi. Tun ranar da na fara ganin sa ina son Abdullahi sosai wallahi. Tab! To kuwa kin ɗebo da zafi. Daidai ruwa fa daidai gurji. Wai shin wannan 'yar Indiyar ta gefensa ba matarsa ba ce? Idan kuwa haka ne to ina ke ina haɗa aradu biki fice irin 'yan aikinsu da ake kai musu birni ba. Ta gurin gashi ne kawai za ku goga da ita amma ta wuce ki Mairo, ki yi haƙuri kada ki wahal da kanki. Tsaki Mairo ta ja, Bafulatana ce kamar ni shi ma haka. Yo to ni ina ruwana da matarsa ma, in dai shi yana so na ai shikenan. Kuma ni ban taɓa ganin ma ta nuna wani abu ba sai rashin fara'a da take da ita kuma. Wannan halinta ne. Ke ko ma menene ita ta jiyo, ni dai ina son Abdullahi kuma ba zan fasa. Jin taku ya sanya Mairo yin shiru, suka waiwaya da sauri sai suka yi ido biyu da Maryam. Maryam ce ke takowa inda suke, ta ƙarasa gaban sharar ta yi bismillah ta zuba kana ta juya ba tare da ta ce musu komai ba. Zuciyarta ke mata wani irin suya duk da ƙoƙarin kwantarwa da kanta hankali da take kan ba son Abdallah take ba, don me za ta ji zafi don wata ta ce tana son shi? Bin Maryam suka yi da ido har ta shige cikin gidan, suka dawo da idonsu kan junansu suka kalli juna. Indo ta ce cikin zare ga irin ta ko? Yanzu ga shi ta je. Cikin son nuna dakiya Mairo ta ce, to baki ga babu abin da ta yi ba? Na gaya miki ita fa babu ruwanta. Hararta Indo ta yi, ashe dai baki da kai Mairo har yanzu. Wace mace ce za ta ce ba ta kishin mijinta? Kina kallon yadda kullum sai an je gidan mai gari rabon faɗan kishiyoyi kamar za su hallaka junansu? Baki san halin irin waɗannan matan birnin ba ne. Ƙila wallahi ƙyale ki ta yi, ranar da ta tashi saka ki a maƙata babu mai fitar da ke. Ko kin manta yadda aka yi da Jummai ita da Lantana kan mijinta? Tuno abin da ya faru ɗin ya ruɗe Mairo ta ce, wallahi haka ne fa, ni ai na manta. Kama hannun Indon ta yi ƙamƙam tana kallon cikin gidan, wallahi ba zan koma ba ma cikin gidan, zo mu tafi. Ta fige ta suka fice gabanta na faɗuwa saboda tsoron abin da ya faru da Lantana kada ya faru da ita. Don a yanzun tana nan tana fama da ido ɗaya wanda Jummai ta tsiyayar mata.
Tun da Nena ta yi wa Malam Nahayi maganar su Gizago ya ce ta kwantar da hankalinta, ta riga ai da ta sani faɗa da aljani babu daɗi. Cikin kwana ɗaya ya masa 'yan surkullensa ya rufe bakinsa, bai kuwa sake dawo musu ba. Dukkansu suka ƙare wa ɗakin ƙwaya ɗaya kallo mai azabar girma wanda aka gina shi da laka da ciyawa irin ginin ƙauye sosai. Dukka suka bi Malam Nahayi da ke tsaye burgijaja cikin babbar riga da ta wadatu da maƙale-maƙale na kayan sihiri. Fuskar nan cike da suma da hana ƙarya wanda ya yi figi-figi kamar yana barazanar tsone idon ɗaya daga cikinsu. Turo baki Zahariya ta yi. Gaskiya malam, ni dai wannan abu ya yi min tsauri. Ina laifin ma a sama min gida mai ɗan kyau ba wannan kangon ba cikin waɗancan kucakan mutanen da ake kira da mata. Daga su har yaransu ni ba sa min maraba da dabbobi, don wallahi gwara na zauna da karnuka da in zauna da su. Ta ƙare maganar tana jan tsaki. Malam Nahayi ya ƙara farashin muzuran da yake yi. Su matana ne, ke kuwa ba matata ba ce, matar aljani Zul'afaini ce. Saboda haka babu ruwanki da wani cikin gidan nan, shi kuwa aljani ina ruwansa da wani kyawun gini. Kwata-kwata ke ɗin ma ba za ki wuce wata 2 ba za ki yi naki gu. Idan kuma zaman dindindin kike so ku yi, to sai a gaya masa ya ɗauko miki gida daga Dubai ya zo ya ajiye miki cikin gidan nan. Ki zaɓi wanda kike so ya maida sauran, ko kuma ya mayar da ke can bangon duniya ku yi zaman ku daga ke sai shi. Ido ta zaro tana ja da baya, a'a ni ban ce ba malam, kada ka jawo min salalan tsiya. A to shine ni ma na gani. Ya faɗa yana murza hannu cikin zuciyarsa cike fal da sha'awarta. Musamman idan ya dubi shigar da ta yi sai ya ji kamar ya janyo ta ya fara sha'aninsa a lokacin. Zuciyarsa ke kwaɓarsa ya bi a hankali kada kwaɓarsa ta yi ruwa, tunda dai nan da jibi komai zai ƙare. Cikin sigar lallashi Nena ta ce, yo banda abin Zahariya ma, kwana nawa ne an yi an gama, ai dama bayan wuya sai daɗi. Caraf Adnan ya karɓe zancen yana yarfa hannuwa. Shi ne fa, to ni Allah na tuba ko kuttu aka ce na shiga na zauna ba shiga zan yi ba. Daga fa 'ya'yan banki sun zo fa sai yadda ka ga damar yi. Harara Zahariya ta ɓalla masa, ka ga idan ana zance fa ka daina sako kanka. Gwara ma macen da kai. Har zai hayayyako mata ne ta dakatar da shi don dukkansu biyayya suke mata yanzu. Lallaɓa ta suke. Kwana 3 tsakani Nenan da Adnan suka rako Zahariya gidan Malam Nahayi a matsayin amaryar aljani Zul'afaini. Babu abin da aka saka ɗakin face leda da katifa sai wasu ƙartin labulaye masu azabar nauyi da kauri wanda malam ɗin ne ya saka su, su ma a ɗakin suka tadda shi. Wai na aljani Zul'afaini ne, ta nan zai dinga zuwa gare ta. Buta ce kawai sai bokitin wanka sai kayan sawarta akwati biyu. Sanda za su koma ji ta dinga yi kamar ta bi su, musamman da ta raka su ƙofar gidan ta ga motarsu ta tashi. Bayan Malam Nahayi ya danƙa musu 'yan dubu-dubu sababbi ƙar na ₦300,000 kuɗin sadakin Zahariyar, inji aljani Zul'afaini. Ta dinga bin su da kallo suna keta duhun masara har suka ɓace mata. Ajiyar zuciya ta saki tana jin ba daɗi, amma da ta tuna nan da wata 2 komai ya daidaita, ta zama wata abar kwatance cikin al'umma, sai ta ji hankalinta ya kwanta, ta juya cike da ƙwarin gwiwa ta koma cikin gidan. Gida ne tafkeke mai azabar girma, kada ma tsakar gidan nasu ya ji labari. Ko'ina a shimfiɗe yake da jar ƙasa jazur da ita kuwa. Gefe guda banɗakin su yake mai gajeriyar katanga wadda idan ka yi wani wawan tsalle ana iya hango ka. Babu mamaki don ita kanta katangar gidan ma tsaf wani dogon mutum ɗin zai kama ta ya tsallake ta ba tare da ya taka komai ba. Gidan tsakiyar gonaki yake, babu wani gida nan kusa da su, su kaɗai ne a gun. Sai ɗan gaba kaɗan bukkar da Malam Nahayi yake dab da wani rafi. Hakan ne ma yasa ake ce masa Malam Nahayi, don sai ka hau kwale-kwale sannan zaka tsallaka ɗan ƙaramin ƙauyen da ke maƙotansu, inda nan ɗin akwai mutane babu laifi. Ɗakuna ne rututu a jere kuma durƙusassu, kusan babu ɗakin ma da ya kai nata kyau cikinsu, sai ƙwaya ɗaya na malam ɗin da ke can gefe, wanda idan ka kalli ɗakin shi kaɗai sai ka ɗauka ba cikin gidan yake ba. Gini ne sosai na zamani, don hatta da bangon ɗakin da 'yar ƙaramar baranda da aka yi masa duka tiles ne manne da shi.
Alatu sosai aka zuba ciki, duk da bata ganin ainihin cikin ɗakin amma kallo ɗaya zaka masa daga waje ka gane hakan. Ƙofar banɗakin su kaca-kaca da ƙasa da dagwalo, sauran kaɗan ta sheƙa amai, ta yi saurin ɗauke kanta. Yara ne guyin-guyin da mata gami da 'yan mata, ga su nan ko'ina tsakar gidan tamkar gidan marayu. Kallo suke ta binta da shi kamar mayu, manyansu da ƙananu.
Gefe guda kuwa yara ne zaune cincirindo guda, dukkaninsu babu mai tufar arziki, ɗan kamfai ne kawai a jikinsu. Ɗaiɗaiku ne masu riga 'yar shar hanci kaca-kaca da majina, sun zuba mata idanu suna kallon ta. Ɗaya daga cikin yaran ya taso daga cikin caɓalɓalin da suke wasa, ya sheƙo a guje yana mata dariya. Ya kama gefen rigar material ɗin da ke jikinta ruwan madara, take kuwa shatin hannun shi suka fito. Taya-taya bata yi wata wata ba ta tsinke shi da mari, sai ga yaron a ƙasa warwas ya zube. Da gudu wata mace cikin matan da ke kallon ta ta taho, hannunta ta sa ta ɗauke yaron ta janye shi gefe ba tare da ta ce komai ba. Ta yi tsammanin jin ihun kuka daga jikin yaron, sai dai ga mamakinta ko uhum bai ce ba. Sai ma miƙewa da yayi ya koma gun wasansa. Kanta tsaye ta shige ɗakinta cikin ɓacin ran kayan da ya ɓata.